Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokacin, barkanku da sake kasance da mu a wannan ranar ta yau Talata, a kuma akan tashar ta telebijin Canal 3 Niger. Lokacin gabatar muku da shirin namu na muhawara da kan tattaunawa akan mahimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar, tare kuma da gayyato malamai domin tattaunawa akan maudu'in. Wannan shirin dai banda a kafar talabijin za ku iya kama mu a ɓangaren rediyo akan mita 90 daidai, sannan kuma za ku tarar da shirin akan shafukanmu na sada zumunta irin su YouTube da kuma wato Facebook. A cikin shirin na wannan makon dai za mu tattauna ne tare da 'yan kasuwa, diba da cewa wato bai wuce mako 3 ba da suka rage al'ummar musulmi a wannan ƙasar da kuma sauran ƙasashe na duniya su shiga cikin watan azumi na Ramadan, wanda kuma a cikin wannan watan ne aka fi yin amfani da kayayyaki na masarufi don biyan buƙatar watan yau da kullum. To sai dai a duk shekara a irin wannan lokacin akan yi ganawa tsakanin ƙungiyoyin 'yan kasuwa da dukkanin masu ruwa da tsaki akan abin da shafi kayayyakin da ake amfani da su a cikin wannan watan, domin ganin yadda za a daidaita farashin waɗannan kayayyakin ya zo da sauƙi ga su masu amfani da shi. To sai dai ana ganin duk shekara idan aka irin wannan ganawar tattaunawar domin ɗaukar na matakan, ba a samun sakamako mai kyau, yayin da ɓangaren 'yan kasuwa ke cewa irin wannan ganawar ana yin ta da kuma ɗaukar matakan ne a lokaci ƙwararre, domin matakan da ita gwamnatin ke ɗauka na kawo sauƙi ga su 'yan kasuwar, ko da an ɗauke shi a cikin wannan watan na azumin, ba za a ga watan alfanunsa ba, domin mafi akasarin kayayyakin sukan shigo ne watanni 3 bayan an ɗauki wannan matakin. Watanni kusan 7 kenan kuma da aka yi juyin mulki a wannan ƙasar, wanda haka ɗin ya sa ƙasar ta fuskanci jerin takunkumai na kariyar tattalin arziki da kuma rufe iyakoki. Amma haka ɗin bai hana 'yan kasuwa na faɗi tashin ganin cewa sun yi yadda za su yi su ga kayayyaki sun shigo a cikin wannan ƙasar saboda ya isa ga talakawa. Amma kuma wani al'amari na baya-bayan nan da waɗansu daga cikin 'yan kasuwa suka fara kokawa da shi shine irin waton takurar da suke fuskanta daga ɓangaren jami'an tsaro da ke kan hanyoyin da suke biyowa da kayayyakin kafin isowa a waton wurin al'umma. Akan haka ne za mu tattauna tare da waɗanda waton al'amarin ya shafa, musamman dai ɓangaren 'yan kasuwa da kuma wani ɓangare na waton da ke tallafa masu 'yan kasuwar, domin jin menene waton matsalar, menene kuma mafita, da kuma irin matakan da gwamnati ya kamata ta ɗauka domin a kauda wannan matsalar kafin shigowar watan na azumin Ramadan, saboda kayayyaki kasu zo ga al'umma da tsada. Waɗanda muke tare da su a cikin wannan zauren a wannan lokacin, a dama a hagu ku masu kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Almustapha Mato, yana ɗaya daga cikin waton 'yan kasuwa da ke shigo da kayayyakin irin su ji da makamantansu daga waje zuwa nan Nijar. Almustapha, barka da lokaci. Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. A kusa da shi kuma akwai Habibullahi Gado, magatakarda na ƙungiyar masu kula da harkar transit a wannan ƙasar, Sinat kenan. Barka Habibu. Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. A haguna a dama ku masu kallon akwatunan talabijin akwai Shebu Cambiyano, magatakarda na ƙungiyar 'yan kasuwa masu shige da ficen kayayyaki a wannan ƙasar. Barka SJ. Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. Almustapha, da kai zan farawa. Kafin mu shiga cikin wannan zauren, sati 2 ko 3 da suka gabata ka ɗan taɓo mini waɗansu 'yan matsaloli da ku 'yan kasuwa kuke cin karo da su a kan hanya, wanda ka ga ya kamata a ce an tattauna da shi domin a ga tana yiwa kila hukumomi ba su da labarin wannan abin da ke wakana, na ganin wato saƙon ya kai ga kunnuwansu su ɗauki matakai, diba da cewa nan da 'yan kwanaki kaɗan za a shiga cikin watan azumi na Ramadan. Ku kanku 'yan kasuwa kuna da ƙoƙari da kuma gudunmawa da kuke kawowa don ganin al'umma sun samu wadatar kayayyaki ba tare da an fuskanci wata matsala ba. Ban sani ba a gurguje ko akwai shimfiɗa da za ka yi mana kafin mu shiga cikin gundarin muhawarar gadan-gadan.
To, bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai ina kai godiya ta ta musamman ga wannan gidan radio da talabijin na Canal 3 da kuma kai kanka Zakari da ka shirya wannan. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan ita tattauna da zani tare da ma iyaye na zancewa Allah ya sa ta amfane mu, mu kanmu kuma ta amfani ƙasa gabaki ɗaya. Sannan kuma, Zakari, ni ɗan jaririn jaririn ɗan kasuwa ne, ina ƙarƙashin masu gidaje ne.
To, madalla.
Yauwa, sannan ɓangaren kuma maganan lemu da kai da sauransu, watan Ramadan ke tahe, lokaci ne wanda tubarkalla mutane suna amfani da shi sosai, alhamdulillah. Yawanci ba kamar daga wani wuri muke kawo shi ba, mu muna sarrafa namu ne a nan jamhuriyar Nijar. Sai dai yanayin da ake ciki, akwai abubuwa wanda yanzu yanayin yadda kuma ƙasar take ciki, muna ɗan ƙetaro da abubuwa dai daga ƙasashe makwabta, saboda wani lokacin in ka ce ka yi babbar oda daga nesa tana ɗan ɗaukar lokaci. Yauwa. To, na farko kamar shimfiɗar da nake so in ɗan yi kaɗan shine, kamar dai yanzu a wannan lokacin da muke ciki, kaga lokaci ne wanda tubarkalla 'yan ƙasa sun zama haka, ma'ana tsintsiya maɗarminki ɗaya. Sannan kuma lokaci ne wanda muke ciki na labusanni, ma'ana lokaci ne muke ciki wanda kawai zancen ƙasa ne muke gabanmu, babu zancen ko siyasa ko zancen wani, a ƙasar ce kawai ke gabanmu. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da kama mana, ya ci gaba kuma da kiyaye ƙasar mu daga sharrin masu sharri. Yauwa. To abin da nake so kamar ɗan yi shimfiɗa kan shi shine akwai tubarkalla manya-manyan 'yan kasuwa. Sannan kuma akwai 'yan ƙanana ƙananan 'yan kasuwa wanda zaka gani mutumin kamar a cikin sati zai iya leƙawa, duk da kaga Najeriya sun rihe mana boda, amma duk da wannan kaga bai hana ba akwai ƙanana ƙananan 'yan kasuwa wanda suke ƙetarwa da kayayyaki, wanda kuma alhamdulillah a cikin sati mutum na iya je su uku har zuwa su huɗu. Wani zai ɗan tsaya Maraɗi ne ya aiki mutanen shi su ɗan sasso su ƙetaro, wani zai zuwa Zandar ne, wani zai zuwa Tasawa da sauransu. Haka na ake ƙetaro da kaya.
Duk da cewa an ce an rufe iyaka.
Yawwa, duk da wannan alhamdulillah, saboda in muka diba Nijar da arewacin Najeriya ga baki ɗaya, mu ba mu da matsala. Kawai dai matsalar mu shine wannan, me yake da suna, turan da suke bayan wa'ansu suma, wa'ansu daga cikin shugabanni irin kamar na Najeriya zan ce ko kuma na CEDEAO ma, wa'ansu fa ba duka ba, da akwai masu goyon bayan, akwai wanda wannan takunkumin kwata-kwata da aka samu ba su yarda da shi ba, kawai dan dai babu yanda zaka iya yi ne. Dan haka mu da mutanen mu sai in ci iya gwargwado, alhamdulillah. Amma akwai irin 'yan abubuwa wanda ba su kai suka kawo ba. Ina ce ba su kai suka kawo ba, kaga yanzu misali ɗan kasuwa wanda zai yi yin oda kaya kamar misali telan 5, telan 10, telan 3, kaga daban yake da wanda zai yi 'yan buhunna biyu, uku, huɗu, ya zo nan ya yi maza, ya yi sauri ya saida, ya yi maza kuma ya koma. Saboda a wannan lokacin alhamdulillah matasa, Zakari, sun miƙe sun jajirce. Wallahi akwai wanda da ba ɗan kasuwa ba ne, amma yanzu ɗan abin da ya samu yakan je irin kamar garuruwa ko Maraɗi ko ya ƙetara Najeriya ko Zandar ko kuma bakin iyakokin nan, za ga ya yi sayayya, ya zo nan ya saida ma 'yan uwa kuma jim kaɗan ya koma. To akwai abubuwa haka bisa hanya, za a gani misali za ka ƙetaro da kaya a can yanzu alhamdulillah. Da farko da dokar nan ta rihe boda tana tahiya, mutanen bisa hanya kamar a cikin Najeriya suna takurawa, amma da suka fahimci cewa wannan takunkumin da aka samu ba wai takunkumi ba ne wanda aka yi shi bisa kan gaskiya. Sai ga yanzu a cikin Najeriya in ka ɗauko kaya misali ka taho, kana iske mutane ma'aikata iri-iri, akwai custom, akwai immigration, akwai masu NDLEA ne, masu binciken ƙwaya da sauransu duka. To in ka dawo misali kamar ɓangaren custom, za a gani akwai wanda wallahi tallahi dan sa'a ne, akwai wanda in ka zo zai tambaye ka fi sabilillahi kayan nan ina za su. In ka ce mishi Nijar, sai ya ce ai Nijar danginmu ne, halin da kuke ciki ɗin nan wallahi ba ma jin daɗin shi. Za ka ji wani ya ce maka aini matata ta Nijar ce, ko kuma ni ainihin ma'aifiyata ta Nijar ce, ko kuma ainihin kaza, sai ya ce kawai yi alheri ka wuce. To abin da zai baka mamaki, wani lokacin, ban ce duka ba, wani lokacin kuma za ka ƙetaro, in ka ƙetaro za ka biya gidan duwan. Wannan hakkin ƙasa ne. Ina kira kuma zuwa ga 'yan ƙasa kan maza kan mata, a wannan lokacin ma ne ya kamata a ce duk wani hakkin ƙasa ga baki ɗaya mun biya shi, an sabke. Saboda mi? Saboda zancen ƙasa muke ciki. Za a gani ka biyo, ka yi takardarka, in kai takardarka ta duwan, in ka ɗauko hanya kuma bayan shi akwai abubuwa da yawa wanda wani bi za su dinga baka mamaki sai wanda yake bisa hanya. Yanzu mu dawo bisa kan maganar da kai, watan Ramadan ne. Abin da na gani cikin watan Ramadan, abubuwa da ya kamata a ce sun je ƙasa, za a gani irin su ne kuma ke tashi sama. Duk da ina ganin ga Alhaji nan, insha Allah zai yi mana bayani. Ban sani ba ko gwamnati ta kira wannan gamin ma an yi wannan tara, amma yanda ka gayi ne, da a ce kamar sauran wata 2 ko 3 ne aka yi wannan kira, to na tabbata da su Alhaji za su ɗauki mataki yanda duk yanda za a yi abin ya zo, a zo, ya zo kuma a lokaci, musamman bisa kan wannan hanya yanzu da ita ce tubarkalla, alhamdulillah, Allah ya ƙara danƙon zumunci da wannan ƙasashe na Burkina Faso da kuma Mali, musamman dai Burkina Faso, tunda kaga duk wani abubuwa na Nijar ta nan suke shigowa. Yauwa, to zaka gani wa'annan ƙananan 'yan kasuwa, Alhaji Zakar, wanda suke ƙetarwa da wa'annan kayayyaki, wallahi akwai wanda muna tare da su, akwai wanda aminnan mu ne, akwai wanda kuma duk tare muke aiki da su. Za a gani suna gayin wahalhalu, abin da mutum ya Ƙetaro da shi ya zo da yake saida maka misalin kamar dala 2, sai ga ya ce maka ai wannan gamin bisa hanya bayan ya yi kaza, ya yi kaza, ya kaza, amma kuma ga abin da abin ya tashi, abin dole sai ya ɗan ɗora maka wani abu. To kaga shine nake gani tun daga watan Ramadan ya taho, ita gwamnati zan iya cewa kamar ma'aifiya ce ga kowa.
Uwa ce.
Eh, uwa ce. Kenan in muka ɗauka ita gwamnati duka ta san yadda za ta yi duka wannan abubuwan, ko da a ce lokaci ya ƙure, gwamnati ta san yadda za ta yi da izinin Allah abin ya zo da sauƙi. Saboda mi? Saboda kaga gwamnati ita ke da doka. Yau gwamnati in ta ga dama ko a jirage tana iya ta sabko da wa'ansu abubuwa, kuma za a ba da prix ya zo daidai. Don haka ina ganin wannan abun shine zan ɗan yi shimfiɗa bisa kan shi.
Insha Allah, ka mu sake dawowa ba. Bari in dawo gare ka, Shehu Cambiano. Ka ji shimfiɗar da Almustapha ya yi bisa kan wannan matsalar da 'yan kasuwa ke fuskanta a kan hanya. Kuma al'ada ce idan aka ce watan azumi zai kama, akan kira ku, ku shugabannin ƙungiyoyi na 'yan kasuwa, a zamana da ku, a yi shawarwari, a ga waɗanne matakai ne za ku ɗauka na ganin cewa wato kayayyakin da kuke shiga da su, su zo ga al'umma da sauƙi. Amma kuma duk da irin wannan zaman da ake, sai a ga watan azumin ya zo ya kama, maimakon a ce kayayyakin ma yadda ake saida su ma a da kafin azumin ɗin a ci gaba da saida su haka, a'a, kuɗin ma kuma ƙara ƙaruwa yake yi. Ban sani ba ko wani tsokaci za ka yi akan shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zakari, mun gode, kuma muna gode ma Canal 3. Abinda ka hodi, lalle ga wannan shekara daban yake da
sauran shekaru.
Tunda kaga dai abin da ya faru. To yanzu lalle ya kamata kahin ma azumi ya zo, yanzu saura Sati 3 in yayi yawa.
bai wuce kwana 20 ba kila.
Ya kamata shirya shi tun wata 3 ko wata 2 daga baya haka.
Kahin lokaci.
Sai minista na 'yan kasuwa sai ya kire 'yan kasuwa duka. Sai ya ke masu, to, kai kayan da gare ka wane iri da wane iri ne akwai, kuma jimillan su nawa ne? Ya san da wannan. Ya tambaye duka manya-manyan 'yan kasuwa. Shine ana ke stock physique, don a san nawa ne akwai. Kaya nawa ne gare ka bisa hanya, ya kamata a san da shi. Kuma kaya nawa ne gare ka wurin masu kiran kaya. Wannan in aka same shi, duk kayan da yana cikin matsala, kamar yanzu wajen Kaya ko wajen Lome. Yanzu wajen Kaya da wajen Lome nan ne kayan mutane suke. Ita Lome hili bai ishe ta sosai, kuma babu motoci. Da miliyan 1 da jika 800 ko miliyan 2 mota ke kawo kaya. Yau miliyan 7 kuma kana nema ba ka samu.
Motar da za ta kawo maka.
Motar da za ta kawo kaya. Nan in zo Kaya, lalle sojawanmu, Allah ya masu albarka. Da na Burkina, Allah ya kama musu. Escort nan yana dan sanyi-sanyi kadan. Ba kaman wadda muke so ba. Amma suna ta ƙoƙari. To, tun da kwana 15 zuwa kwana 15, escort na shigowa yana dama. Duk kayan da suka shigo, in bai kare ba, wasu kaya kuma sun zo. Kayan nan suna arha. Amma in an daɗe har su kaya sun kare, Kahin wasu su shigo, shine zai kawo tsada.
kahin wasu su shigo.
Nan ne 'yan kasuwa wani bi wanda ba su tsoron Allah, tunda akwai wasu.
Waɗansu daga cikin
'yan kasuwa. Ba don ina jagoranci shine in mutum ya yi kuskure yana
hodi. Ka ce ba ka faɗi.
To za su yi dubara su kara price. Yau kowa ya san irin kayan da ake buƙata. Ana buƙata cikin azumi sukari, madara, su kuskus, su maka, su shinkafa, pâte alimentaire, shinkafa, duka ana bukatan su. To, lalle in aka ɗauka ɓangaren shinkafa, shinkafa ya yi karamci.
Tunda Inde ake saye da yawa, Inde ya hana shinkafa ya hito. Sai aka samu wajen Pakistan. Yanzu an je an kwashe na Pakistan. To, mu kuma, abin da ya shigo, mu yi lura da shi, mu yi ƙoƙari farashi. Lalle ba ke cikin watan Ramadan za ka samu komi da komi.
Riba.
Daga a dibi talakawa da idon rahama. Domin kasanmu ya shiga tsaka mai wuya. Daga sai a yi ƙoƙari, ba ke ba sa riba ba. Farashi dai kuma kar ya yi hau.
Ai, daidai ruwa, daidai ruwa, daidai tsaki.
Daidai ruwa, daidai tsaki. Kar farashi ya yi hau. A samu lalle cimaka wanda yana ketara mu zuwa Ramadan. To, don shi ne taron da minista ya kamata ya yi shi don a san menene. Niamey kadai yana iya ya sha sukari kamar ton 20,000.
A cikin wannan watan na azumi.
Watan azumi yana iya ya sha. To, ina Maradi, ina Zinder, ina Tawa da sauran. To, cikin tahiyan nan, lalle kamar wadda kake muna tama, ana kara muna koko iko ke amsa muna kuɗi. Wani bi ba iko ne ba. Wani bi kamar kaga batun motocin nan ya yi karamci. To kuma wajen port din Lomé, in kaman kake a hidda maka container, kahin kwana 3 ko sati, ana iya ake suna gaya maka in ka biya komi da komi ake za a hidda container dinka. To sai ya zamna ba samu a hidda ba. Kudin da ka biya farko shine har yanzu za ka biya kuma a yi ƙoƙari a maida. Zai kai kaman sau uku haka. Kana kashe kuɗi a ce bai hita ba, sai ka kara kashe kuma.
Tunda kai kana gaugawa kayan ka.
Tunda kana gaugawa. Kuma masu hayan container, tunda suna hayan container ne, sai su ce container wa'adin da muka baka ya huce, sai su kara kuɗi. Akwai masu biya bisa wannan surestarie har miliyan 20. Ana ta kara, ana ta kara kuɗi. Kaya bai hita ba, na ce maka akwai wannan kaya da suka kai wata 6 ba su shigo Niamey ba. 'Yan kasuwa da yawa suna da kaya haka. To don shi ne ya kamata a yi shirin nan tun da wuri. A samu miyan matsalan blocage nan. Ko da yake akwai insécurité, wannan sai Allah ya kawo shi, shi zai tai da shi.
Na gode, muna sake dawowa. Bari in waiwayi Habibu. Habibu, ka ji wato bisa kan abin da muke son mu tattauna da kuma irin matsalolin da 'yan kasuwa suke cin karo da shi na waton karɓe-karɓe akan hanya, musamman dai ƙananan 'yan kasuwa da suke yunƙurin ganin cewa su ma sun kawo tasu gudunmuwa da shigo da kayayyaki daga waɗansu ƙasashe makwabta, duk da cewa an rufe iyakokin. Sannan kuma a wannan ɓangaren kuma su kuma manyan 'yan kasuwa suna samun matsala da kuma waton makarar da ake ganin tamkar ana samu na zauna da 'yan kasuwa a tattauna da su a lokacin watan azumi na Ramadan, sai cikin watan ko kuma kwana ɗaya kwana biyu kafin watan ne ake zauna da su a ce su kuma ga abin da ya kamata a ce su yi saboda kaya su zo a sauƙi. Haka ɗin yakan sa ba a samun fahimtar juna, sai al'umma su riƙa ganin laifin su 'yan kasuwa na cewa duk da gwamnati ta kawo musu sauƙi, amma kuma sauƙin da aka yi musu bai je ga shi talakawan ba.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zakari, ina so a yi gaisuwa ta ga mutanen Canal 3 Niger duka. Daga directeur jusqu'à sai bakin kowa. Ko wanda suna wuce bakin Canal 3 ina gaida su. Kuma ina roƙo Allah mai kowa mai komi, sojawa mu suna fagen daga, Allah ya ba su sa'a. Wanda suka rige mu gidan gaskiya, Allah ya sa kwanciyar hutawa ne. Allah ya ba iyalin su hankuri, wanda suka ji mu kuma Allah ya kawo mu sauƙi. Zakari, lalle ka tabo wani muhawara Wanda ya kamata mu yi magana bisa ma kayan ma azumi ta zo. Lalle maganan nan da kai kaji dan uwana masu 'yan kasuwan nan, maganan da suka yi. In an ke mace ta kilga ciwon da ta ji, da ciwo da tana ji daga dokan ciki sai aihuwar yaro, ba ya kilga shi. Kenan shi wannan ba mu shiga cikinta. Mu abu da muke so mu gaya musu shi ammi, cikin arzikin da Allah ya baka, ya kamata ka taimaka al'umma. Parce que lokacin da muke kiki, ka gani soja dubu dubunnai nawa ne suna bisa hanya don su kiyaye albarka wannan, don su kawo kayan nan namu duka. Mu duka muna amfani. Ba nasu ba ne kayan, na 'yan kasuwa ne kayan. Kuma 'yan kasuwa ba su nan ga biya soja ko dala. Suka ce ba su ko dala, su abin da suke so amma 'yan kasa alheri. Yanzu da muke magana nan, motar da suka shigo yanzu douane, bisa hanya da zuwa nan ya kai 3000, kusa da 3000.
Yau ɗin nan?
Yau dai, tun shekaran jiya zuwa yau ya kusa da 3000. Da ban taba ganin lokacin da Niger ana kawo convoi 3000 en même temps. Kun convoi bai kai 2 semaines da Tchombiano ya faɗi da yana zuwa. Parce que shekaran jiya muka yi, motoci ba su ma ka douane da sauran suka zo. Kenan wannan bakin ƙoƙarin sojawa suke yi. Mine za musu kaman godiya? Shine suka ce su abin da suke so amma talakawa sauki.
Sauki.
Ka gane? Ni ba nake dan kasuwa ya saida saboda ya faɗi, a'a. Ya faɗi, wa zai yi kasuwanci gobe? Ba wa zai kawo kayan saida? Amma duk da haka, akwai wasu abubuwa da ya kamata mu yi. Da shi ne ban so ma mu kawo zancen abun da suka samu baya, mun san da suka yi wahala da kyau. Kamar sojawa su da chauffeur wannan da abun da Allah ya sa musu albarka. Amma mu abun da muke tambaya, saukin shi an me? Gwamnati shine bai isa, bai gaji. Ya kira 'yan kasuwa, ba ma zancen chambre de commerce kamar yadda muka saba, wancan an bar shi. Wannan ana yi shi ne saboda munafukanci, mun san komi a taba a hita, kowa bai respecter prix kin. Na sani, su ma sun sani. Wannan suna sa ma shugaban chambre de commerce bai da magana. In ya zo ya yi magana da ministre, in ya hito waje ba haka nan 'yan kasuwa suke saida ba. Saboda akwai grossiste, akwai demi-grossiste, akwai petit détaillant, akwai demi-détaillant, akwai petit vendeur abunga. Kenan abunga ne, ligne ne. Ko ba haka ba? Su da 'yan kasuwa grossiste da association na abunga suke magana. Importateur da association. Importateur shi yana saida ma demi-grossiste. Demi-grossiste yana saida ma détaillant da sauran sauran. Kenan farashi ba guda ba ne. Mu abun da muka ce, ya kamata daga wurin demi-grossiste kin, wurin grossiste kin, a ce kamar dai shinkafa da muka sani da yawancinsu, kamar na Udu Nusa, na Isaka Idrisa da Oriba da sauran. Ya kamata a ce wurin da Oriba yana saida shi wurin Oriba jika 12 haka ko 3. Ya kamata wurin demi-grossiste mai saida ma Oriba a iske shi haka. Saboda shi ne matsalan fa. Mun sani, sun sani.
Wato farashin na
Saya ka ji, ni na kawo, ni ne importateur na kawo. Tchombiano shi ne demi-grossiste. Ni in na san wuri na ina saida shi jika 13. Sai in tai wurin Tchombiano, ni ban saida shi. Sai in ba Tchombiano. In ce Tchombiano jika 13 da rabi na bar maka shi. Ka gane? Gaskiya mu faɗa fa, in kuna so kun ba mu magana, ba mu hira da su, ina ruwa, ni ma faɗi gaskiya, ban zo zan saboda abun ga. Sai in ce ma Tchombiano na bar maka shi jika 13 da rabi. Gida wuri na babu, ni da importateur wuri na babu. Sai in kawo saku biyu ko uku, in saida shi 12 000, 13 000, sai in ce Tchombiano na bar maka shi, shine demi-grossiste kina mai saida saku nawa. In ce mishi 15 da rabi. Shi Tchombiano ya ce wannan abokina. Ya ce to kai ne demi-détaillant. Abun da zan sai maka jika 14. Sakun wanda rubutu guda nawa ne, suna na akwai, wuri na zuwa Tchombiano bai kai nan zuwa Grand Marché. Wurin Tchombiano zuwa nan sai ya ce a kusa taxi da jika da dala 100, abun da tarko ne ana caji a kai shi. Ka gane? Mu abun da muke so, ba mu ce dan kasuwa ba su nan ƙoƙari, amma abun da muke so, cikin tahiyyan nan, kowa ya canja halin su. Saboda yanzu da muke ce muna so ikin kanmu. Ka san mugun halin da aka mu, shi yasa Allah ba mu shugabannin nan da baya. Kenan yanzu da Allah ya kawo mu sauki, ya kamata mu ma mu canja halayen mu. Me nake so in faɗi daga nan? Gwamnati ya kira su ba kamar na da ba. Ya kira su masu kawo kayan Oriba, Udu Nusa, Isaka Idrisa, manyan 'yan kasuwa duka. Kuma ya kira masu saida, ko masu saida pomme de terre na Place Toumo da rond-point wannan da suka yi saura. A kira su duka. Ko ministre ma yana yi ta wurin su, ba dole ne yana yi ta wurin su. Ba sai an yi taro. Yana yi ta wurin su. Mu abun da muke so, gwamnati ya kira 'yan kasuwa, wanda yana yi yayi promotion. Lokacin azumi, a rubuta sunan shi. Nawa ne a gare ka kayan da kana cikin magasin shagonka?
Nawa ne a gare ka? In yake ton 1000 gare shi, a yi mishi recenser. A ce to ka yi promotion lokacin azumi, ka hidda jika 2 ko jika 300. Mu gwamnati, ton da 1000 da gare ka, mun baka izini ton 1000 mai zuwa za a rage maka cikin droit de douane. Ba zancen valeur fa, cikin droit de douane kai ma za a yi maka abattement na 25% na droit de douane. Wanda ya kamata ya biya miliyan 2, a ce to ton kamar miliyan 2, a ce ka biya miliyan 100, miliyan guda
da jika 500.
Jika 500. Ka gani, an mishi rangwame. Shi ma can zai rattraper. Shi yana sa dan kasuwa yana murna, talaka suna murna, gwamnati ma bai wahala ba. Amma in an ce a bar 'yan kasuwa haka, kaka gani laihin su fa. In an ce a bar su haka, bai yiwa ya saida. Inda ba da 'yan kasuwa suka yi commande tun bayan coup d'État kin nan, wane ne yana yi commande bayan coup d'État? Babu. Saboda bai saya, bai transfert. Ka gani? Kenan Allah ya sa sun yi ƙoƙari saboda sun yi commande kin kayan coup d'État kin ya zo. Inda ba su yi commande ba da mun ga Allah ya gani abun da muka gani. Kenan mu abun da muke kira gwamnati, ba zancen a yi taro chambre de commerce a taba musu, a'a. A kira shi président chambre de commerce, shi ya san su. Ya san su. Kai ma yadda suka yi abun ga su na fonds de solidarité kin, suka tafi wurin chambre de commerce. A yi haka kuma a kirawo su, ya san su. Ya ce wane, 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 ina son gane ku, ga abun da muke so, proposition da muke yi. Ku kuma talakawa, ku kuna saida jika 13 cikin azumi duka. Nawa ne gare ku ton kin? Wanda a gare su ka ce ma wani nawa ne wanda a gare ka. Kuma a ce nawa ne kana yi saida cikin promotion. In bai saida duka, a tambaye shi ton nawa ne yana yi saida cikin promotion. In ya faɗi, a rubuta da ton 5 ko ton 10 ne yake sana cikin promotion. Kamar yadda kai fonds de solidarité. A kira wane, shi ma ya faɗi ton 5 kin, shi ma a mishi afuwa na ton 5 wurin awo dédouanement. Ka gani? Kenan an yi mishi compensation. Kenan gwamnati ya yi ƙoƙari dan kasuwa ko a saya ton kin da ya faɗi, a saya, a saida da ya saida shi. Ba a ce haka kuma a barka ba ka saida shi ba. Ka gani, ko ka saida biyu ka ce ya kare, sai kai profiter da gwamnati. Ka gani, mun saba da shi, dan shi ne muna. Kuma su tabbata da wani abu. Zakari, Niger wannan, Allah ya sa mishi albarka. Kenan dan kasuwa ya zama maka tilas, yadda kana ƙoƙari, bakin ƙoƙarinka, ya zama maka tilas lokacin azumi a gwada da kai dan kasuwa albarkan da zaka ma talakawa suna amfani da kai. A ce wane wurin shi aka yi promotion, kai ma da kanka publicité aka yi maka. Bai ma kai ya biya télé a yi mishi publicité ba. Wane ya yi promotion wurin kaza, wurin kaza, an yi promotion. Wannan kowa san da wurin wane ana saida shi kaza, bai ma kai ya yi publicité. Kenan kuɗin da ana ba da ku yi publicité kin, ban ce ban man kasa musu kasuwa. Kudin da ana ba da yi publicité, gwara ma a rage ma talakawa, kowa cikin kunne, kowa yana zuwa can. Kenan ka gani, sun yarda su bari farashin ki sai kayan ya kusa bacewa, sai a ce ana promotion. Lokacin azumi ya kamata, kamar yadda wanda ba musulmai ba, lokacin sallan su suna yi promotion. Mu ma, mi musulmai, mi muka ma mu Allah da ba mu yi promotion lokacin azumi?
Gaskiya, gaskiya.
Ya kamata mu gwada, mu nuna ma kishi, mu gwada ma addinin musulunci shine addinin da ana koya.
Na gode.
Amma mu musulmai, mu ne muna nuna da wanda ba musulmai ba, su suna yi promotion a lokacin azumin su ko sallan su. Mu namu ne lokacin za mu hau da kai. Mu ji tsoron Allah.
Akwai matsala. Bari in dawo ka gare ka, Amin. Wani bi ana ganin lalle nan gida an kafa kamfanoni daban-daban waɗanda suke yin waɗannan lemu na kwalba da makamantansu da sauransu, amma kuma bai hana ana ganin ana shigowa da na waje. Shin matsala ce ta rashin bai da hankali ga yin amfani da kaya na gida ya sa ake fuskantar irin waɗannan abubuwan, ko kuma yanzu kuna ganin cewa lokaci fa ya yi da ya kamata a ce hankalin kowa ya karkata wajen a riƙa wato sarrafa abubuwa cikin gida kuma a yi amfani da su ko da ba a ci cikin lokaci na azumi ba?
Yauwa, to Alhaji Zakari, alhamdulillah. Ni zan iya cewa addu'o'i wanda al'ummar Nijar ke yi kan maza kan mata, zan iya cewa Allah ya karɓa su. Fatan mu dai shine mu ci gaba da addu'a, aka ce du'a'ul saiful mu'minin. In ka diba a cikin wannan lokacin da muke, a can baya, 'yan Nijar kan maza kan mata, yawanci duk abubuwan da ake sarrafa a jamhuriyar Nijar zaka gani ko da suna son shi amma ba 100 bisa 100 ba. Amma yanzu da Allah ya zo ya mana wani wanki ga baki ɗaya, sai Allah ya wanke ƙwaƙwalwa da kuma zuciyoyinmu. Za gani yanzu tubarkalla 'yan Nijar, yana nake gaya maka ɗazu nan ne, mun kama juna mun yi haka, mun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Labi sannikin nan ya shiga a cikin zuciyar kowa ne. Zakari, alhamdulillah, abubuwa da ake sarrafa a nan jamhuriyar Nijar, ban ce maka 100 bisa 100, amma iya gwargwado Masu kamfanoni sun sani, sun samu ƙari na mutanen Nijar wanda yanzu suna son abubuwan da suke sarrafawa. Na kwatanta maka ɓangaren mu, idan muka diba muna yin lemu irin wannan na cikin roba da sauransu. A yanda da, kamar yanda muke yi, yanda muke da client, a yanzu mutanenmu akwai wanda sun gane ma cewa a bari su sayi wannan na gida ne, na jamhuriyar Nijar ne, saboda in na saye shi na taimaka ma ɗan ƙasata. Sai in ce alhamdulillah wannan. Sannan kuma mu komo bisa kan wani abu da nake so in ɗan ƙara, tunda na ji Alhaji ya taɓo wani wuri wanda shimfiɗa ce ya yi tubarkalla mai kyau. Magana da ya yi cewa kamar promotion, wannan abu ne wanda ya kamata a ce gwamnati ta yi shi ma tun kakin sauran wata ɗaya ko wata biyu. Saboda 'yan kasuwa suna da wani abu, Alhaji suna jina. Yau in aka samu manya-manyan 'yan kasuwa an san su. Manya-manyan 'yan kasuwa masu kawowa an san su. In aka zara mutum huɗu zuwa mutum biyar ko kamar yadda ya gayi, me ke gare ka, kaza gare ni, sai a ce to mun tabbata da kana da kaya baya. Kenan ga yanda za a yi maka, abin da muke so da kai cikin watan Ramadan a sa suivi kuma. Mu kuma kaza muke sau da ƙafa.
so. Wato a sa ido kuma a bi
To wallahi Zakari, da amma ɗaya, biyu, uku, wani shi da kanshi zai kira ya ce dan mi shi ba a zawa, shi ma yana da Sannan idan muka diba, alhamdulillah, an samu mu takunkumi, amma in ka diba ka kalli rayuwar, ko da a ce muna ji a jikinmu, wallahi mun gode ma Allah.
kaza. Ba a zo aka yi mishi ba.
Yau ka ɗauki wannan kayayyakin marmari, ka ɗauki salati ka gani yau, ka ɗauki ma nan birnin Yamai, yanda ka san gidan kowa ya shibka salati yana ci, yau haka Nijar take. Ɗaukan mini pomme de terre ka gani, yau yanda ka san kowa ya shuka pomme de terre haka yake. To akwai abubuwa kuma wanda ake gama su, saboda shi mai azumi yana so ko ya ne ya ɗan ci abubuwa wanda suke dai da ɗan galma-galma da daɗi-daɗi. Idan muka diba, kaga an yi maganar shinkafa da sauransu. Kaga akwai 'yan kayayyakin masarufi irin su kamar mayonnaise kenan, irin su kamar tumatiri na gwangwani da sauransu. Abu ne wanda akwai kamfanoni a nan jamhuriyar Nijar wanda suke yin su.
A nan gida an fara yin su?
A nan gida ana yin su, ni ne nake gaya maka. Kaga a nan gida ana mayonnaise. SJ na san da ya sani. A nan gida ana tomata na gwangwani, concentré wannan, wanda da sai an jira daga China ko daga ina. Kaga abubuwa ne na yau da gobe wanda muke aiki da su. Abubuwa ne wanda cikin watan Ramadan muna aiki da su. Kaga su da kansu wannan kamfanonin, ita gwamnati na iya raɓar su. Ya production kinka take? To muna so cikin watan Ramadan ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Mu kuma ɓangaren mu a gwamnatance, Wani tallafi za mu kawo, ko kuma a menene za mu rage maka wanda ƙasa tana iya ta maka wannan, saboda mi?
wani tallafi za mu kawo?
Saboda 'yan ƙasa ne za ka yi. Ai ya dawo kan maganar da nake yi bisa kan ƙananan 'yan kasuwa wa'annan wanda ba dare ba rana suna ƙetaro da kaya daga ƙasashen nan namu makwabta. Dan inda na yi sani nan nake magana.
Gaskiya.
Musamman wannan hanyoyi dai na Najeriya. Su ma kamar yadda Alhaji ya gayi ne, ana iya in wani tsari za a yi a cikin watan Ramadan kin nan, in sun ƙetaro ko ga iya kayanka, ga douane kin da za a yi maka. Bisa hanya kuma in ka taho ga yanda ya kamata, ga yanda kai ka shigo da abin da sauƙi, ka saida ma 'yan ƙasa da sauƙi. Sannan kuma akwai wani abu wanda ɗazu na manta a cikin shi. Wallahi Zakar, akwai masu tashi daga nan birnin Yamai. Za su tafi Zinder ko Maraɗi, duk dai garuruwan nan da wanda suke kusa da bakin iyaka. Ka san farashi ba guda ba ne. Yanzu misali yanda zaka so misali wannan salula, yanda zaka sayan ta a Zinder misali, tana yiwa in ka zo a nan Yamai ba haka Yauwa, kenan wa'annan su ma masu faɗi ka tashin muna kira ga gwamnati ta gani kamar wani irin abubuwa ne za a yi musu.
nan ba ne. Ba haka ba ne, gaskiya.
Yanda su ma in sun shigo da ƙananan ƙananan kayan nan na more ma rayuwa iya gwargwado, su ma su saida da sauƙi. Yanda ya gayi ne, kullum abin yana bani mamaki. Kamata a ce cikin watan Ramadan, a matsayinka, a matsayinki, a matsayinmu na musulmai, kamata a lokacin nan ne ma ya kamata a ce komai ya yi sauƙi.
Gaskiya.
Saboda mi? Saboda wata ne wanda mutum sai ya ga ai na wuni ban ci ba, ban kashe kuɗi da yawa. A'a, ka tsaya ka kalli dépense kinka na ba watan Ramadan ba Ba ɗaya ba ne.
da na watan azumi. Gaskiya.
Sannan kuma shi watan Ramadan ana yin abubuwa ne iya gwargwado spécial, wanda jiki ma yana buƙatar Kenan abin da nake so na in ɗan ƙara shine muna kira ga gwamnati.
na musamman ba.
Wallahi shawara ce babba Alhaji ya kawo. Kuma lokaci fa bai ƙure ba.
Akwai sauran lokaci.
Ba a jira wai sai yanzu a Ba a jira a ce a mun baka izini in kayanka za su zo.
ce, sai lokacin ya zo.
A'a, wanda ke gare ka ɗin nan ƙaƙa za a yi. Ku kuma da za ku shigowa, kuma kuma ƙaƙa za a yi. Ita gwamnati sai ta shirya komai, amma in aka shirya abin da muke so shine a sa ido. Yanda aka yi ne, ka ce kana da ton 10, a yi promotion, ka fara saidawa, ka saida ton uku, huɗu, ka ɓoye saura. Kenan aka sa ido aka bi abin ɗaya bayan ɗaya, da izinin Allah za a samu sauƙi. Shekaru da yawa an sha yin haka, amma yanzu tunda Allah ya kamo wa'annan shugabanni wanda dukkanmu gabaki ɗaya ceto ne Allah ya cece mu ne gabaki ɗaya, tunda Allah ya kawo su, kenan muna ƙara ba da shawara cewa Wannan in suka yi wannan, da izinin Allah talaka zai ƙara samun
sauƙi. Na gode, Almustapha. Mun sake dawowa, bari in dawo gare ka, SG. SG, ana ganin a matsayinku na ƙungiyoyi wani bi kuna yin kwance da kaya. Yana da kyau ake ganin ku riƙa kusantar ma'aikatar ministan kasuwanci da kuma wato cibiyar kasuwanci, Chambre de Commerce, ku riƙa shigar da ire-iren waɗannan shawarwarin tun da wuri, tun lokaci bai ƙure ba. Shin da a ce tun tashin farko kuna yin irin wannan, kila da ba a samun irin matsaloli da kuma cece-kuce tsakaninku da talakawa da ke sayan kayayyaki da ku wato 'yan kasuwa?
To, Zakari, lalle muna yin.
Iya ƙoƙarin.
Tunda ni da kaina na yi marché dédié aux pauvres, kaman kasuwan zuwa talakawa. Na yi Kwartagi, sai in ke dan kasuwa Isaka Idrisa, Baba Ahmed, Udu, su kawo kaya can Kwartagi ga mutanensu. Shinkafa ana saida kilo da dala 100 ko 80. Sun karya, sun maida shi 40 40. Na yi can wannan Bayan Ruwa, mairie na Bayan Ruwa. Kuma na tai Tawa. Tawa ma, duka 'yan kasuwa suka kawo, su Rambazo, su wane ne, sun kawo duka.
Manyan 'yan kasuwa
wajen tribune. Aka aje buhuwa mai kilo 5 5 ake saida, in ya yi yawa kilo 5. Mutanen Najeriya suna zo suna saye, suna zo suna saye. Kahin da maraice ya kare. Akwai wanda yake zai bani 20 tonnes yake mu raba ma talakawa. Nake Alhaji, 20 tonnes nan, wasu sun san naka ne ba su zuwa su karba. Amma ka saida da rahusa. Sai ya maida shi 200 francs, 200 francs le kilo de riz. Lokacin nan yana 80 ko 100 ne. Sai ya kawo, kuma an saye shi 200, 200, 200, 200, 200. Na wuce na tai Maradi haka, kuma Zinder haka. Akwai kuma waɗannan da suke jin ina yin haka, kamar Solani, Oriba na madara. A Tawa sun bani 3000 sachets, a Zinder 3000 sachets. Sun ke a raba ma talakawa. To, bayan mun yi wannan, après DR na ministère du Commerce sun ke za su ɗauko relève, su za su yi. Na Maradin nan, Allah ji kanshi, ya mutu. Donc shi, bayan ta a shekara mai zuwa sai ya fara haka. To yanzu ba nan ga yin. Mun gwada hanya, amma ba su nan ga yin. Ana je a tambaya dan kasuwa ne, ba cikin ribanka ko ko alfarman da za ka yi don dan kasuwa, don talakawa su amfani da wannan watan azumi. Muka yi shi. Kahin wannan, gwamnati ma sai da muka tambaye shi. Lokacin nan ya ba da ton 5,000, 5000 tonnes na sukari. Yake abin da za a yi, za a hidda douane bisan shi. Aka yi lissahi masu kawo sukari. Yamai an samu mutum takwas, Maradi an samu Yaya Kashe, Tawa Rambazo, Hamis Kwano, Zinder. Allah ya ji kan musulmi. Duka sai aka raba haka. Yanzu mutanen ministère du Commerce, kama ake shagon Isaka, sai su zo su zamna. Tare za a bude, su zo su zamna 500 tonnes nan. Ga farashin da aka ke a saida. Sai suna saida Ana lissafi, ba da yawa ake saida ma mutane ba, don talakawa su samu.
Don kowa ya samu.
Don kowa ya samu. Doka shi ya saba, ba kamar na shinkafa nan ne ba. Doka ya saba wannan. Doka ana yi, ana yi, sai in kanti ya ruhe, ga relevé din sai a tai da shi. Sai gobe kuma su zo. Haka aka yi sai da aka saida 500 tonnes. To, abin da mutane ba su gane ba farko, sai suka ce ai sukari, an ke haka za a saida. Ni na kawo kamar 1000 carton ko 1000 tonnes na sukari. Na saida 500 tonnes da farashi rahusa. To, 500 tonnes da saura, wannan ba yi mini komi ba. Ai ba dole ne sai na saida shi haka. Da wanda gwamnati ya ba da na saida shi, ai wannan ba yi mini tilas in saida shi. To sai suka ce an kara, sun yi bababababab, an je wajen gwamnati aka ce to a bar wannan. To shi ya kawo matsala. Ba a saya a yi nazari, kuma wanda abin ya shaha ba a kiransu. Domin in ana kiransu, ana shawara da gwamnati da su, ana samu mahita. Amma sai ka tashi ka ce sai an yi haka. Kuma wani bi mutane sai su yi, ba su san hawa ba su san sauka ba, sai su yi kuwa su ce 'yan kasuwa ba su san Allah ba, 'yan kasuwa menene da menene. To yanzu daga baya da aka gane ba laihinsu ne, ko ministère ya kawo inspection domin a diba. An diba, an gani farashi wadda suka faɗi nan ga abin da ya taso masu. Nan ne aka fara gane sannu-sannu wanda ke kawo kaya. Abin da ya kamata, gaisuwa an nashi. Tunda yau, Allah na tuba, in 'yan kasuwa ba su kawo kaya ba, muna shiga cikin halin kaka kai.
halin ƙaƙa na Na gode.
Amma ana yi, a zanki raga masu. Saboda akwai 'yan kasuwa, akwai waɗannan su, kamar kaga azumin na zuwan nan, duk aikin da gare suna bari sai su yi sukari. Ko masu sai da raguna suna bari sai su shiga harkan sukari.
Tunda ana son shi cikin azumi.
Saboda su samu, ana son shi ga lokaci.
Su samu
kuma wani bi sai su kawo Rudani cikin harka.
rudani cikin harkar. Ok, ok, haka ne. Bari Habibu, bisa kan wannan tafiyar, kana ganin a cikin wannan satin guda uku ana iya ɗaukar matakai na ganin abubuwa sun sauya, komai ya zo da sauƙi cikin wannan azumi? Lokaci bai ƙure ba?
Zakari, ba lokaci, ba dogon lokaci za a yi wannan lissafi, bai kai dogon lokaci, rana guda na iya yi shi. Shi amme, na ga maka dazun nan, nake gwamnati ya kamata ya gane su, par le biais ministre du commerce yana so. Ko gouverneur da kanshi yana iya tayya cikin délégation. Ko a kira président de chambre de commerce. A ce wane, muna so ka kira 'yan kasuwa wanda ka san da su, wanda ka san da suna yarda da kai. Muna so cikin watan azumin nan a yi kamar da ya kai promotion. Ka gane? Kowa ya rubuta ton da ya gare shi da yana sa kin promotion kin. Kuma nake muku dazun nan a saya a kilga. In sun yi, président chambre de commerce kamar yadda ya kai fonds de solidarité kin, yana kai liste kin wanda suka amince. Ba dole ba ne fa. Wanda suka amince suna taimaka al'umma. Sai a kai liste kin. Ga liste kin wanda suke amince. A yi publier, a hidda liste kin, a yi publier liste kin. Ka gane? In an yi shi, lalle lokacin nan ana samu da gwamnati sai ya ce musu to, wannan ton, kamar yadda kuɗin da aka kilga su, wani ya sa miliyan 5, miliyan 5. Haka nan ne, wannan ya kawo taimakon shi ton 5, ton 6. Su ma nake maka dole sai an yi haka. Su ma a wuri su gwamnati ya saya wurin douane, ya musu traitement spécial. Wannan ya ba ton 5, an ba su traitement spécial ton 5. Kiki ton 5 kin mai zuwa, Ana ba shi kashi 25 bisa droit de douane, ba bisa valeur ba. In an yi haka, parce que shekaran jiya bisa valeur aka yi, shine ya sa ba a rage ba. Douane ta yi lissahin ta Na 3 mois wannan ba bisa droit de douane aka yi.
na 3 mois.
Masalan na gaya mu douane ma na kanta, tun sani bisa valeur na aka yi, dan ya hidda bisa valeur, in ka hau da su wasu price kamar da transport da sauran, kamar baka rage komai ba ne. Kenan ya zo bai zo daidai ba. Kuma ba su koya mu gwamnati yadda su wannan sun tabe shi kowane shekara, amma bai kawo abun da muke so ba. Kenan yanzu da gwamnati yake a rage 25%, a hidda shi bisa droit de douane, sun sa abun da ke faɗi, kamar kuɗin da ya kamata ka biya bisa awo, bisa shi na ana hidda 25%. Amma in ya da kin valeur, banza ne mana. Shi aka yi da kwanakin nan. Kenan su gwamnati ya tabbatar da an yi abun nan kamar an yi ba yi ba. Talakawa suna ke gwamnati ya rage, 'yan kasuwa ba su kare ba. Alors que mu mun sani, douane ta sani, dan kasuwa ta sani da ba a rage musu komi ba. 25% kin nan bisa valeur aka rage. Mene valeur da aka rage? Valeur da ku douane ne kuka sa kin machine kin ku, ta ina kuka rage? Kenan daidai an yi kaman ba a yi ba. Da haka kai talakawa sun yi ihu, sun ke kasuwa menene, ni na sani. Tsoron Allah kadai
nake, ban tsoron kowa. Wato ga inda laihin yake sai aka
maida shi. A gane, na gaya musu, nake musu wallahi, na kira ma douane, na gaya musu, nake wallahi ragen da kuka yi ba ku komi ba. 'Yan kasuwa kun sa su game da talakawa. Saboda gobe suna ke an yi musu abun ga ba su ba musulmai ba ne. Duk da ni na sani, su ma sun san douane cikin valeur aka hidda. In an hidda maka dala 15 kin valeur, in ka sa autres frais dala 25, in ka sa assurance dala 10, nawa aka rage ma? Haka suka yi. Kenan ba a rage komai ba cikin abun nan. Kamar da an kara ne, parce que in ka ɗauka autres frais da zuwa can ya wuce ma kashi 25 bisa ɗari. Kenan wannan ragen da aka yi, a zo a yi rage na gaskiya, talakawa su samu amfani shi, gwamnati kuma ta saya ta ke ni na rage muku kaza, ni ma a rage mini kaza. Kowa ya yi magana shi. In ba an sa ido ba ne, lokacin da muke ba lokacin demokradiya ba ne. Lokacin da ya kamata kuma lokacin nan ba a ce kuma a tauce ma dan kasuwa a sa su faillite. A'a, abun da ya kamata a yi compensation za a yi.
Daidai ruwa daidai tsaki.
Daidai tsaki, kowa ya samu niyyar shi. Ni abun da na ga kenan. Kuma wannan abun ne nake ga gwamnati, kira nake ga gwamnati. Wannan jawabin da na yi ba saboda na yi shi ne saboda a'a, ni na yi shi ne bakin ƙoƙarin da ina kawo kaya, ina yi kawo ma kasana cikin kamar dai ilimin da gare ni shine na ba su lissafin da su aka yi. In sun yi wannan, wallahi suna ganin amfanin shi. In ba su yi wani kuma dan kasuwa ka sani, shi bai saida ya faɗi. Amma duk wanda kun bai hana a ci gaba da kiransu, parce que an sani yanzu yadda Tchombiano faɗi, kowa yana yin kasuwanci. Amma duk da haka an san wanda muna amfani da shi shine akwai sa masu pomme de terre, masu sauran, masu tumatir da sauran, a kira su. Wannan ba a tai wuri association kin ministre ya yi déplacer wurin su, ba dole mine ne.
An san masu kawo su, an
san wurin su, ya gani ko ya zo Place Toumo ga masu saida abun nan na Agadez da Bonkoku. A tai wurin rond-point mairie garage, ga sunan duka masu pomme de terre da albasa, a kira su, mu muna so ku saida. Su ma a musu taimako in lokacin damana ya kai, a ba su ko saku nawa ne na engrais. Ka gane? A taimake su da engrais, su yi ƙoƙari wannan aiki.
Bari za mu je ga zagaye, da yake akwai wani shiri ne da zai shigo an jima kaɗan. Bari za mu yi zagaye na ƙarshe. Wani kira ne gare ka kai Almustapha bisa kan wayannan batutuwan da muka tattauna akai?
To, Alhaji Zakari, kiran da za ni na farko shine bari dai mu fara da gwamnati.
Na'am.
Kiran da za mu yi ga gwamnati, ita ce uwa. Kuma ita gwamnati a wannan lokacin da muke ciki, su ne Allah ya ɗauki amanan Nijar da kuma 'yan Nijar ya damƙa musu. Don haka sai in ce gwamnati, ga talakawan Nijar za su shiga cikin watan Ramadan. Sannan kun san komi a cikin takunkuman da muke. Kenan yau da ma'ilmanta, da expert iri-iri, da masu tunanin hangen nesa da komi, duka gwamnati na tabbata tana da su.
Gaskiya.
Kenan in ma dai suna wani wuri, a maido su kusa a zamanar da su. Sauran kwana nawa Ramadan? Sauran kwana kaza. Don haka muna son yadda za a yi, Ku yi mana nazari yadda za a yi talaka ya yi watan Ramadan kin nan yadda zai ji daɗi kuma ya gane cewa lalle tahiyar ta sake.
ku yi mana nazari. Ta sake, gaskiya.
Sannan ɓangaren 'yan kasuwa, ɓangaren 'yan kasuwa, kalmar nan na yarda da ita. Bisa takardar nan ta douane, in akwai abubuwan da za a iya ma 'yan kasuwa da izinin Allah, gwamnati ba komi ba ne wajen gwamnati. Gwamnati na iya yi.
Na'am, na gode, na gode. Minti 1, SG. Minti 1, lokaci ya ƙare. Akwai wani shiri da zai shigo.
To.
Shawara ko kira? Cikin minti 1.
Cikin minti 1.
Na'am.
To, shawaran da zan ba da, gaba ɗaya zan ba da, gwamnati da 'yan kasuwa su gani juna.
Na'am.
Domin a samu mahita.
Na'am.
Shawaran da zan ba da kenan.
Na gode, SG. SG Habibu.
Ni shawara na bai kai minti guda.
To, shi kenan.
Saboda abun da nike roko wurin ɗan kasuwa.
Na'am.
Duka, ko wanda bai da halin kawo kaya cikin lokacin nan, muna roƙe su dan Allah da Annabi. Saboda mu muka yi kokowa a sunansu. Shekara nawa muna kokowa? A sunansu mun tai PJ so nawa? A sunansu mun tai justice so nawa? In ba su tsoron mu, ba su mun tausayi, ba su yi saboda mu, su yi saboda Allah. In mutum bai rage, kai ya kara, da Allah da Annabi. Mu abun da muke tambaye.
Na gode, na gode. Malamai, nan za mu ja birki a cikin wannan shirin. Masu kallo da sauraro, shirin da ya zo muku akan wato shirye-shiryen tunkarar watan azumi na Ramadan da za a shiga nan da 'yan kwanaki kaɗan. Kun ji kuma kiraye-kirayen da waɗanda muka gayyato a cikin wannan shirin suka ba da da kuma irin shawarwarin da suka ba da na ganin cewa wato al'ummar musulmi sun gudanar da wannan azumin a cikin yanayi na wato natsuwa da kuma wadata, duk da cewa kowa ya san halin da wannan ƙasar ta shiga ciki sakamakon jerin takunkuman da aka ƙaƙaba mata yau kusan watanni 7 kenan, ta dalilin wato sauyin mulkin da aka samu. Wannan shirin dai za mu maimaita shi gobe da misalin ƙarfe 3:30 na yamma. Sannan kuma za ku tarar da shi a shafukanmu na sada zumunta irin su YouTube da kuma wato Facebook. Kar ku yi nisan zango, akwai tattaunawa ta musamman da za ta biyo baya tare da mai martaba Sarkin Junju, wato akan hirar da aka yi da shugaban ƙasa a makon da ya gabata. Shi ma ya bayyana ra'ayinsa akan batutuwan da ya fahimta a cikin wannan bayanin na shi shugaban ƙasa. Muna muku fatan alheri kuma a sha kallo lafiya. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan hili namu na muhawara, wanda a lokaci zuwa lokaci mukan gayyato 'yan ƙasa domin tattaunawa akan wannan sabuwar tahiya da ƙasarmu ta shiga bayan juyin mulkin da ya wakana a ƙasar nan tun a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata na shekara ta 2023. A ranar yau ɗin nan za mu tattaunawa ne da mai martaba Sarkin Junju, inda za mu yi bita akan ire-iren bayanan da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya yi a lokacin tattaunawa ta musamman da muka yi da shi a ranar shekaran jiya. Me ake iya riƙewa daga cikin waɗansu maganganu da za mu tsitsintowa domin a wayar da kan 'yan ƙasa su fahimci abin da shugaban ƙasa yake so a gane a cikin wannan tahiya da abin da yake so a riƙe wanda ya kamata a yi amfani da shi saboda mu samu mu ci nasarar wannan gwagwarmaya da muke yi ta tabbatar ma Nijar cikakken 'yancin kanta. Mai martaba, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda sauran 'yan ƙasa kowa da kowa suka saurari wannan tattaunawa ta musamman da muka yi da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, kuma kuna ɗaya daga cikin waɗanda suka saurare shi da kunnen basira. Daga cikin ire-iren maganganun da ya yi, ya taɓo dalilan da suka sa ƙasarmu Nijar da kuma ƙasar Burkina Faso da Mali suka fita daga cikin ƙungiyar nan ta CEDEAO. Amma kafin ya bayyana dalilan, sai da shugaban ƙasa ya jawo wani dogon tarihi. A taku fahimta, menene yasa shugaban ƙasa yake yawan komowa akan tarihi, har ma yake cewa mu ba jahilan tarihi ba ne?
Muna muku godiya sosai da Allah ya sa kun ka nemo mu, kuma kun ka nuhato, kun ka zo inda muke, kuma kun ka ziyarce mu nan gona. Godiya tana ga Allah, kuma godiya tana ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa za mu yi wanga zancen nan ga gona. Abun da ya kamata a riƙe kuma abun da ya kamata a fahimta, ya yi zancen nan, ya yi yare bisa kan yare uku, ya yi shi da Faransanci, ya yi shi da Hausa, ya yi shi da Zabarmanci. To yanzu za mu yi kama hwashin baƙi ne, koko za mu kwatanta ma mutane menene ake nuhi, menene fassara wannan magana da mu fahimtar da mun ka da saƙon da ake so ya hito. Abu na farko da ya kamata ku sani, duk wanda kun ga yana magana, yana ɗauko me ya huce baya. Kenan cikin hankalin shi gyara ne yake so. To neman gyaran nan sai ka san me ya huce baya. To mutanen Nijar ne yake so su gane inda sun ka hito, kuma yanzu ina suke, kuma ina za su je. Inda sun ka hito, sun hito cikin al'umma wadda tun can baya a tarihi kafin zakkuwar Nasaru sun iske mu da al'adunmu, sun iske mu da addininmu, sun iske mu da sarakunanmu, sun iske mu da tamu tahiya da namu tsari. Amma Da sun ka zo sai sun kai unhwani da namu mutanen, tunda kun san kowace tahiya ko annabi bai kori munafuki ba, amma ya zauna da shi. To sai kasance akwai tsagerun mutane da waɗanda turawan nan na mulkin mallaka sun kai unhwani da su har sun ka cimma gurinsu, sun ka watsar da sarakunan, sarautocinmu na gargajiya da sun ka tarda, sun ka watsar da addininmu, sun ka watsar da al'adunmu, sai sun ka kawo nasu da sun ka rasa, da sun ka yi watsi da su, sun ka aza muna bisa ga abun nan. Abun nuhi ai ya ɗauko ya ce shekara 107. Me ya faru cikin shekara 107 ɗin nan? Shekara 107 ɗin nan da sun ka faru, nasarun da sun ka zo, sai sun ka watsar da, saboda sun san gurin da suke so, saboda sun san da haɗin kai, sun san haɗin kai na waɗannan mutane, wannan al'umma ta Sahel. To ba za su taɓa yarda ba a yi haɗin kai, saboda haɗin kai yasa ba su ji daɗi ba lokacin da sun ka zo mulkin mallaka, saboda babu wanda ya yarda haka ɗai an ka mallake shi sai da ya gwadi jarumtar shi, sai da ya yi yaƙi. Ƙarhi dai da munahuci na mutanenmu da an kai amfani da su na wannan lokaci, sai Allah ya sa sun kai galaba, sun kai nasara bisa kai gare mu. To yanzu me ake ciki? Ai mun gani cikin shekara 107 da shi mai girma shugaban ƙasa ya faɗi. Yanzu abin da ake ciki shi ne yake jan mutane su maido hankalinsu, su haɗa hankalinsu, su riƙe amana tsakaninsu, ga su yarda wani ya shiga tsakaninsu, saboda Sahel in ta haɗa kanta, to wallahi duk duniya za a kai, za a cimma gurin da ake so a cimma.
Na'am. A cikin irin waɗannan bayanan da ya yi na taɓuwa da tarihi, ya ɗauko dalilan da suka sa ma aka girka ita wannan ƙungiyar ta CEDEAO saboda ƙarfafa zumunci, zamantakewa, shiga da hitar jama'a da sauransu. Amma kash, bayan shekaru sai aka yi watsi da waɗannan abubuwan. Kamar shugaban ƙasa yana so ya nuna CEDEAO ta hita daga cikin gurbin dalilan da suka sa aka girka ta ne, ko kuma a'a, me yake so ya ja hankalin 'yan ƙasa a kai?
Abin da ga tamu fahimta, abin da saƙon da shugaban ƙasa yake so mutane su gane, an yi gwagwarmaya, 'yan Nijar sun kawo goyon bayan su, kuma abu ne da yake godiya, duk bayanin da yake yana godiya na an ka bar, an ka samu an ka kori ƙasar Faransa da cikin ƙasashen CEDEAO, balle ƙasar Nijar. Ba mu sake bita, mu dawo cikin kwat da kwat, tunda ya yi duk bayani bisa kan me yasa an ka hita CEDEAO ɗin. Ga kumance, ita CEDEAO an girka ta ne don shige da hita na al'umma ƙasashen da a cikinta, tahiyar arzikinsu da su kansu duka. In kun lori ki passport, sai a ce passport in CEDEAO, kana da incin ka yi yawo cikin ƙasashen CEDEAO ba tare da ka yi visa ba. Kana da incin kayanka su yi yawo ba tare da an takura ma ba. Kana da incin ka tai ka tashi da Niger ka koma Najeriya ba tare da ka takura ba. To duk waɗannan abubuwan sai an ka hita da cikin ka'idodin na CEDEAO, an ka maido CEDEAO bisa kan hoge na siyasa. Kun ji saƙo abin da ake so a gane. CEDEAO ta zan kamar jam'iyya ce ko sandika ce ta shugabannin ƙasashe waɗanda cikin zukatansu suna da gurin su dawwama bisa kan milki. Kenan kun ga an hita cikin fannin abun da yasa an ka hito da ita. Shi yasa waɗannan shugabannin sun ka zo sun kai zamne, sun ka ba kansu shawara, tunda muna da guri guda, mu dallake talaka mu, mu yi mu ƙasashen Turawan da an ka kora, mu zan bayu gare su, mu zan magoya bayan su, mu zan yara gare su, mu kallaza mu talaka mu da al'umman mu. To shi yasa sun ka zo bayan an yi juyin mulki na Niger. Ai ga kumance Mali, ai an yi mata, an yi juyin mulki cikin juyin mulki. Kuma ga yau Goïta shekara shi 4 yana ga mulki. Ku dibi inda Mali ta shiga, amma ba a yi mata abun da an kai muna ba. Ku dibi Burkina. Yau shi Ibrahim ɗin, shugaban ƙasar Burkina, ya huce shekara guda bisa kan karagar mulki, amma abun da an kai ma Burkina, CEDEAO ta yin Burkina ba ta yi shi ba. Ku dibi Gabon, ai an yi juyin mulki, wai wata magana, wata sanction ta CEDEAO babu. Ebe ku dibi Guinée, Condé da ya yi ƙoƙari ya juya constitution, ya yi tazarcen shi. Yanzu da an kai mai juyin mulki, kun ga CEDEAO ta zo, amma don rashin imani da rashin tausayi na waɗanga shugabanni, wai sai sun ka zo sun ka ce ba za a shigo da abinci ba. Na farkon ba kahin a kai ga abinci, za a kama ƙasar Nijar hari. Ba za a shigo da abinci ba, ba za a shigo da magani ba, ba za a ba da wuta ba, an ka yanke lantarki. Duk dai bala'i, an ka liƙe iyakoki. Wannan wani irin mugun bala'i ne sun ka zo sun ka kargaga ma ƙasar Nijar. To za mu ci gaba da sauraren waɗanga shugabannin da ba su tausayin nasu talakawa? Za mu ci gaba da bauta saboda mun san ba cikin hankalinsu suke ba, jaye ne ake da su? Ba za a ci gaba ba. Kashe armen shi ya fi zama alheri.
To shine an ka ɗauki wannan, banda dalilai da yawa da ba a yi hodi, tunda in an ka haɗe shi, zamantakewa kamar mace ne da mijinta, in sun ka rabu, in sun ka tona ma juna asiri, ko sun dawo, babu wata daraja. Shi yasa waɗansu kalmomi ana barin su, saboda Niger ta dai san zuwa gaba shiryawa dai za a yi, tunda muna da iyaka, muna da makwabtaka, muna da zumunci tsakaninmu da su.
Amma duk da haka akwai waɗanda suke cewa Niger ko kuma Mali da Burkina su ne ba su son a sasanta da CEDEAO, sai suke ta ɗaukan matakai na yin biris da duk wata shawara da CEDEAO za ta kawo wadda za ta ba da damar a zamna teburi ɗaya a sasanta ko a shawo kan matsalar. Sai dai daga cikin bayanai shi mai girma shugaban ƙasa ya ce su sun ce ma CEDEAO sun amince da duk ƙa'idodin za su aza, amma banda ƙa'ida guda ɗaya ta sakin Bazoum. Su kuma CEDEAO sun ce sakin Bazoum ɗin shine ƙa'ida ta farko. Me muke iya riƙewa ko fahimta a cikin irin wannan jayayya ɗin?
Abin da ya kamata ku sani, wagga dai faɗa ta Niger ce. Tunda Niger yanzu dai cikin wata na 7 ake bayan juyin mulki. Mali sun dibi tarihi, saboda Mali Bero shi a kakan Zabarmawa, Sanwayawa da wane ne, ai lokacin AOF duka mutanen al'umma guda ce. Mali ta ga halin da an ka sa Niger, kama ma Niger ne take nan tana yi. Kenan 'yan Niger shine shi shugaban ƙasa Niger ke so ya kwatanta, lokacin da kake cikin mugun hali, wanda ya nemo ka ya ce zai kama ma, wannan shine masoyinka na gaske. Burkina kama ma Niger ne take ga faɗa da Niger take ciki. Kama wannan da kaga Burkina ta kama ma Niger, to shine yanzu dalili ƙasa hanyar nan ta Burkina ɗaya ne abinci da magani ke shigo mana ta Niger. Amma hujja da suke badawa na a sake Bazoum, ai ba shi ba ne, ba sake Bazoum in ba ne matsala. Mi zai biyo baya? Saboda suna da gurin in an sako shi tsohon shugaban ƙasa, haɓararren shugaban ƙasa shi Bazoum, in an ka sako shi, su koma su kafa tasu wata gwamnati can wadda za ta zo ta yaƙi wa gwamnati. Kenan gurin su su raba ƙasa, a shiga yaƙin basasa, a zo a shiga wani yaƙin da ba a san farkon shi ba, a san ƙarshen shi ba, saboda suna da abubuwa da yawa waɗanda bai kamata ma a faɗe su ba. Kai, ba su da nuhi mai kyau zuwa ga ƙasar ga. Maido shin ya zai taɓa zama alheri? Talakawa sun nuna suna goyon bayan waɗanga mutane. Ku kuma Turawa kun ce sai wane. Talakawa aka bi ma ko Turawa ake mi? Musulunci ya ce gakka taɓa yarda da Bature, in ka ba shi ranga shi harce zai baka. Bature, Bayahude, duka ba abun yarda ba ne. Haka shari'ar mu ta musulunci ya kawo. To kaji faɗar ga tamu, muna gode ma Mali, muna gode ma Burkina ga kaji shugaban ƙasa faɗi, saboda sun kama muna, suna tare da mu 100%. Suka ce inda Nijar ta shiga nan suke. Ku diba ku gani ga yanzu yanzu ake fa duk iyakoki liƙe suke. Bankuna babu bankin da ke abin ga sai an riƙe kuɗaɗen Nijar. Duk waɗannan abubuwan an riƙe su duka gaba ɗaya, an riƙe su. Kuma babu duk wata hitowa, wata iyaka da an buɗe. To waɗannan abubuwan shine suke so in an sake Bazoum in, mi zai biyo baya? To abin da zai biyo ba alheri ba ne. Tunda mu mun san gurin da suke so su cimma.
Kenan dangance da wasu kalamai da shugaban ƙasa ya yi amfani da su na neman 'yan ƙasa su ƙara riƙon juna, a zan tsintsiya maɗaurinki ɗaya, a ƙara ƙarfafa haɗin kai tsakanin 'yan Nijar. Kuma idan muka yi duba mun ga tun da aka fara wannan juyin mulkin, tun da aka yi shi, 'yan Nijar gaba ɗaya suka tashi suka kawo goyon bayan su ga shugaban ƙasa da kuma majalisar ceton ƙasa. Amma duk da haka bai hana ba a shekaran jiya ɗin sai da ya ƙara cewa su ƙara haɗin kai, su zamo tsintsiya maɗaurinki ɗaya, a tashi kokowa bata ƙare ba. Me muke iya, wace irin fahimta ko kuma me ya kamata a ƙara daddake ma 'yan ƙasa saboda su fahimci kiran da shugaban ƙasa ya a wurin?
Kusan nan abin da ya kamata ku gane, kiran da shugaban ƙasa yake nan yana yi bisa kan wannan tahiya, godiya ce yake nan yana yi. Saboda duk duniya ba a taɓa tunanin ba ɗan Nijar su zo su zam baki guda, su hito su ce sai wane, su goda goyon bayan su, babu wanda ya wannan tunani. Saboda an ka yanke wuta, an yi tsammanin ɗan Nijar in ya zama wata guda babu wuta, ya shiga mugun hali, zai dawo ya halaka, ya ce bai yarda ba, ya yi zanga-zanga. Abinci ya yi tsada, kai komi an gani dai na wahala dai na duniya. Sai an ka ce ɗan lokaci ne, ku ba su wata guda, wata 2, wata 3, kai har ga shekaran jiya da shugaban ƙasa ya hito, mutane suna nan suna iyaka ƙoƙari suna ba da nasu goyon baya. To shine yake kai musu godiya, kuma yake musu kira: ku 'yan Nijar ku sani fa, ƙasar Faransa ba ta bari ba, saboda tana nan tana ta shige da hita tsakanin sarakunan gargajiya, tsakanin malamai, tsakanin société civile, 'yan farar hula, don ɗai su samu 'yan tsageren mutane, saboda mutanen da a tare da su kaɗan ne. Ana son a yi unhwani da waɗannan mutane ne a watsar da kima CNSP da shi shugaban ƙasa.
To a yi unhwani da waɗannan mutane da ke cewa ai an yi kaza, an yi kaza, don a samu tashin hankali da bala'i cikin ƙasa. To da Allah ya sa su manyan na ƙasan sun gane, kuma 'yan Nijar sun gane da akwai munafukai tare da su, mais ba su da yawa, kaɗan ne waɗanda ke fatan har yau bala'i ya zo. Waɗanda Turawan ma suna nan suna iyaka gwagwarmayar su, su shiga cikin sarakunan gargajiya, su shiga cikin malamanmu, saboda sun san al'adunmu. Waɗannan mutane in ka same su, to za ka yi nasara. To in Allah ya so ya yarda, kira da shugaban ƙasa ke yi, wannan ba za su yi wannan nasara ba, saboda 'yan Nijar sun riga sun gane me ake nuhi da wannan. To su ƙara ɗarma, su ƙara gama ƙarhi da ƙarhi, su gama hankulansu, su zama tsinciya maɗarminki ɗaya. Ga su yarda a yi unhwani da ƙabilanci a raba su. Ga su yarda a yi unhwani da aƙida addini a raba su. Ga su yarda a yi unhwani da kuɗi a sai mutuncinsu. Su sa son ƙasa gaba, son ƙasa yana cikin ibada. Ga su taɓa yarda, mutunci ba a sayan shi kasuwa. Me yasa yake kwatanta mutane? Don su san inda sun ka hito. Kullum yana bayani fa, ku fa san inda kun ka hito. Ba bayu kuke ba, asali gare ku, mais bautar ta dole ce aka sa ku ita. To yanzu ko ba za a taɓa samun mutunci ba, ba za a taɓa samun, me a sunan shi ba, arziki, ba za a taɓa samun kwanciyar hankali ba in dai ba a gama hankula ba. Saboda sun yi unhwani da ƙabilanci sun ka wace Rwanda tsakanin Tutsi da Hutu. Sun yi unhwani da ƙabilanci su Turawa sun ka gama, sun ka so a yaƙi Biafra nan Najeriya. Sun yi unhwani da ƙabilanci sun ka so su yi État na Azawad, su ce Buzaye, wannan ai an huce wannan zance. Sun yi unhwani da ƙabilanci suna cewa Hillani ne 'yan ta'adda. To sun yi unhwani da abubuwa da yawa na ƙabilanci, kuma har yanzu suna nan suna ƙoƙari su sa ƙabilanci cikin CNSP, suna son su sa ƙabilanci cikin sarakuna, suna son su sa ƙabilanci cikin malamai, suna son su sa ƙabilanci cikin al'umma. To kowa ya gane da shi munahuki, in ka riga ka san shi, zamana da shi, shi Allah shi zai tona mai asiri da rana tsaka. To wannan asirin kuma yana nan yana tonuwa, saboda sauran mutanen da ke nan cikin al'umma an san sauran. Mais ƙyalewa ne ake nan ana yi, ana bin su sau da ƙafa, su ci gaba da munahucinsu, su za su yi kunya.
Na'am. Akwai daga cikin waɗannan munafikan da kuke zance, Allah baka nasara, waɗansu da ke bi ta kafofin sadarwa na zamani na yanar gizo, ko Facebook ko WhatsApp da dai sauran duk irin abubuwan da ake amfani da su na yanar gizo, suna yaɗa saƙonni na banza ko na ƙabilanci ko na ƙarya ko na ƙire. Me za ku ce da irin waɗannan mutane?
Ka san abin da mutane ba su sani ba, shi inda duk ka ga shugaba yana ce a ji tsoron Allah, kuma inda duk ka ga Allah ya naɗa shugaba yana kawo kalmar Allah. Abin da mutane kamata sani, shi shugaban ƙasa na yanzu cewa ya yi, me yake so da duniya yanzu? Shi shugaban ƙasa na Mali, ɗan shekara 42 ne, 43, in ya daɗe ne 44. Wanga na Burkina ɗan shekara 34 ne, yanzu na yake cikin ta 35. Shi kuma ya dibi shekarun shi, ya ce yau duniya abin da yake so ya bar tarihi. Ya sa duk nan zuwa in shekara 100 ne an ka tuna Nijar, sai a ce lokacin wane ne Nijar ta zama ƙasa, lokacin wane ne an ka gyara, an ka kawo tsaro, lokacin wane ne talaka ya dawo yana samun magani da sauƙi, lokacin wane ne ilimi ya samu daraja, lokacin wane ne mun ka samu martaba mu da mutuncin mu. Mai zancen martaba da mutuncin daraja, ai ko ga yanzu ya samu, saboda duniya an san Nijar, ko ina an san Nijar. Mais kullum ina haɗin shi. Wai wani an ka ce mini, "Kai wane, mi a sana'arka?" Ya ce wai ni ɗan TikTok ne da ni ɗan WhatsApp na. Na ce to baka da sana'a. Tun da menene suke yi tsakanin Facebook, TikTok, Instagram, Twitter, duka waɗanga abubuwa ne nasaru sun ka sa don su mallaki mutane, su san tarihin kowa, su riƙe hotunan mutane da komi. Za ka iske yaro an ba shi kuɗi, ya yi zamana, ya yi créer compte, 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 har kusan compte 20 da sunaye daban-daban. Shi ɓaci wanda yake so, shi gyara wanda yake so. To zan tambayan ku, waɗannan mutane muna ganin abin da suke rubutawa. Mutum guda ne fa. Sai ya zo ya yi zamana a bashi kuɗi, ya ce ai an ɗauke zinariya, ai an ɗauke wane wane, ai an ɗauke makamai, an sai da kaza, kuɗi kaza, sai ya yaɗa. Sai mutane ko sai su yi ta yaɗawa. An ce in ka ga ɓanna, in ka ga za a yi kunya, ka sa zane ka liƙe don ga a yi ta. Amma in kai kai ke yaɗa ɓanna, bayan an yi kunutu miliyar kaza, an yi sabkar Kur'ani miliyon kaza, an yi abubuwa cikin ƙasa na roƙon Allah, ka tabbata ba ɗan TikTok kake ba ko ɗan Facebook. Na rantse da Allah da halicce ni, kaga shugaban ƙasa ya ce in ya cuci Nijar, in ya zalunci Nijar, kuma in ya zo da niyyar cuci Nijar ne, ya ce Allah ya hidda ma 'yan Nijar haƙƙi bisa gare shi. To duk wanda ya sa ɓanna na ya zagi wani, ya kawo tashi hankali cikin ƙasar ga, wallahi karatun ga da an kai zai nemo shi, zai halaka shi. Allah zai halaka shi, zai tona mai asiri da zuriyar shi da wanda ya hito baya gare shi, duk zai walakanta cikin duniya.
To a ji tsoron Allah. TikTok da Facebook da ɓace-ɓace ba al'adunmu ba ne. Ka zagi uban wani ko ka zo ka yi magana bisa kan wani abu don ka kawo zamna tsaye. Ku bar aiki da abun da kun ka jiya. Ko mene ne, ku saurari waɗanda ke yi su haɗi me ake ciki. Amma in dai sana'a ce na a baka kuɗi, ka ce wai kai alert ne, kai alert in biro gare ka, kaga mutum bai da albashi, bai da albashi, yana hawan mota alhorma, yana cikin gidan alhorma, wai don shi wai shi dan Facebook. Kenan sana'a da yake bai da bambanci da ɓarawo, tunda ɓanna ce yake na yana ta yi, yana so ya gama al'umma. To Allah ya la'anci waɗannan mutane.
Shi ma wani ɗan ta'adda ne.
A sa mai kablasa in kawai.
Na'am. Yanzu bari mu zo bisa zancen hulɗar da take tsakanin Nijar da kuma ƙasashen CEDEAO, hasali ma ƙasar tarayyar Najeriya, inda a nan ma a cikin tattaunawar da aka yi, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya taɓo alaƙa ta gadin-gadin tsakanin Nijar da Najeriya, duk da cewa a can sama ƙololuwa tsakanin shugabannin ƙasashe ba a ji ma juna, amma al'umma, kamar yadda ya ce, su a tsakaninsu kansu haɗe yake. Ku da ke sarakuna, uwayen al'umma, ya kuke kallon wannan zance?
Kun san duk wanda kun ga yana magana, yana kawo zancen tarihi, na ce muku ya san inda ya hito, ya san inda yake yanzu, kuma ya san ina zai je. Ku ɗauki Usman Dan Fodiyo, ina ya hito? Nijar ya hito. Ku ɗauki sarautar Daura, inda shi Buhari yake, garin su Buhari, nan arewa ta hito gaba ɗaya. Arewa dai wagga da kun ka gani, rawanin Dogon Dutse daga nan yake hitowa, daga Daura.
Daga Daura.
Daura su kuma da su da Mirya, tsotsa baki, asalin su guda da sauran waɗannan mutane na wannan yankin. Kenan ku dibi alaƙa ta sarauta. Ku dibi sarauta Komadugu Yobe, nan Komadugu, sarakunan Komadugu da wannan yanki, ku dibi alaƙa su da su Macina. Ku dibi alaƙa su da su Macina. Tarihi ya haɗa su. Ku ɗauki sarautar su Maina da sauran su N'Guigmi, da su da sarakunan Yobe da Maiduguri. Duka tarihi tun lokacin Le Kanem et le Borno, shugaban ƙasa ya maido shi. Asalin guda ne, yanki guda ne, masarautun guda ne da Turawa sun ka raba. Ku ɗauki sarautar Kano, har zakkuwa lokacin nasaru mulkin mallaka na ƙasar Faransa sun zo, sarakunan Zinder da Magaram sun nemi agaji da sarautar Hillani ta birnin ta Kano ta kawo musu agaji. Kuma su Najeriya tun wannan lokaci in sun ka shiga matsala suna kira ga sarakunan Nijar su taimaka musu. To asalin sarautar sarkin musulmi ta Sokoto ina ta hito? Daga Nijar ne. Turawa mulkin mallaka ne sun ka raba mu. Ku ɗauki nan Gwandu, Birnin Kebbi, Dauda Malam Wanke, tsohon shugaban ƙasar Nijar, ai har sarauta ya riƙa ta sarkin yaƙin Gwandu. Tarihi ya nuna haka. To wai yau ina mamaki sarakunan arewa gaba ɗaya, a fara da shi sarkin musulmi, wai a ce yau sun yi ido, sun sa ido, sun yi shuru ga wagga matsala da tsakanin Nijar da Najeriya. Kai, ko hankali, ko zuciya ta tashi, hankali bai gusawa. Ko zuciya ta tashi, hankali bai gusawa. Mu koma baya, Turawan ƙasar Faransa fa, su sun ka sa a yi yaƙin Biafra, sun ka hana ma Najeriya ta samu makami, arewan Najeriya gaba ɗaya, saboda sun so su raba arewa, su raba kudu, su yi kuma sabuwar ƙasa da aka kira sabuwar ƙasa ta Biafra. Ga wannan lokacin, in wace ƙasa ce ta hito ta yi ja in ja da ƙasar Faransa, sun ka zo sun ka ɗauki risk? Nijar ce. Ga yau magana nake, ku tai ku iske sarkin Harkara, su suna cikin waɗanda sun kai ɗoka makamai ana shiga da su yanki daga Gungu, Dogon Dutse, Tsibiri, zakkuwa Konni, ana shiga da su. Lokacin babu jihar Birnin Kebbi, Sokoto ce akwai, ana zuwa Sokoto, daga nan ake ɗauka makamai ana ba da sojojin Nijar, su Sani Sunda Siddo, su wane ne, su sun kai tsaye sun ka ce Faransa ba za ta ci gurinta ba ta raba Najeriya, saboda arewan Najeriya da Nijar 'yan uba guda ne, uwayensu ne daban-daban, ɗiyan kishiyoyi ne, mai kakansu guda. Turawa mulkin mallaka sun ka raba. Wai wannan abu a ce yau Nijeriya, ku 'yan arewa kuna kallo, shi Tinubu ɗan kudu yana nan yana kashe arewan Najeriya. Arewan Najeriya yau, talaucin duk da ke ga faruwa Najeriya yau, walakancin da ke ga faruwa ƙasar Najeriya, talakan Najeriya yau bai iya karin sahiya, bai iya cin abincin rana, sai dai da dare a gama dussa. Ga su nan sun cika Maraɗi, sun cika Diffa, sun cika Zinder, suna bara. Kuma kuna kallo ku sarakunan arewa, walakanci da Tinubu kenan yana muku, kuma yana ma Nijar, kuma kun sa ido. Yau da shi Najeriya za ta biya Nijar, da ramuwar gayya Najeriya za ta biya Nijar? Ku tai ku dibi tarihi, ina kun ka hito? Duk shugabanninku, ku ɗauko da su Babangida, su wane ne, su wane ne, rabin su Nijar ne.
Ku tai Zaria, rabin Zaria mutanen Gungu ne, Minna mutanen Gungu ne, Birnin Kebbi wagga duk mahiyawanci mutanen Gungu ne. Ku ɗauka sauran garuruwa, me ke ga faruwa arewa? Wai a ce wai sarakunan arewa kowa ya yi shuru yana kallo, wai da shi za a biyan Nijar. Shi ne shugaban ƙasa ke son mutane su gane ba za mu taɓa yarda ba Bature ya shiga tsakanin waɗanda ubansu guda, uwa ce kowa da tashi, shine Najeriya, arewan Najeriya da Nijar. Ba za mu taɓa yarda ba, kuma har gobe akwai zumuncin namu. Har gobe kuma akwai al'adunmu da yarenmu, kuma ba za mu yarda ba Bature mulkin mallaka na ƙasar France ya shiga tsakaninmu. Abin da nake so ku yi la'akari da shi, ƙasar Faransa ta kira Tinubu. Tinubu ai ya kamata ya alaƙa da Turawan Birtaniya, tunda su sun kai mulkin mallaka Najeriya, sai ya ƙulla da shugaban ƙasar Faransa saboda akwai naira ciki, akwai kuɗi ciki. Ba zancen mutunci ba ne, zancen guri ne na ya za a yi mulki. Yanzu za su buɗe sansani na ƙasar Faransa a can tsakanin Maiduguri da Yobe. Kenan a hana ma jihar Diffa zakkuwa cikin abin ga Zinder, a sa musu rashin kwanciyar hankali. Yanda kun ga an kore su nan, yanzu za su zo su buɗe base su hana ma Nijar kwanciyar hankali. Déjà akwai su Chad. Kenan yanzu Komadugu Yobe wagga da ake ga faɗi, yau kihi da ba ke kawo kihin Turawa, Diffa ke ba Niamey kihi, Diffa ke ba Niamey shinkafa, Diffa ke ba Niamey abin ga, ya sunan shi, abin ga tattasai. Yau zancen da aka yi saboda an samu kwanciyar hankali ƙasar Diffa. To wannan abun ne sun kai Turawa, sun kai su wa'anga Turawan ƙasar Faransa da aka kora da Nijar, sun koma Chadi bisa kan yankin nan na Komadugu Yobe, suna son su tadda zamana tsaye. A yi unhwani da waɗanda ba su da aikin yi, a yi unhwani da waɗanda suke kira 'yan ta'adda, 'yan uwanmu ne, a sa su cikin tadam tsaye don mu rasa abin da za mu ci, don a rasa kwanciyar hankali. Muna kira gare ku 'yan Najeriya, muna kira ga sarakunan Arewa, ku san me kuke gayi, ku san me kuke gayi. Gobe ta Allah ce.
Irin wannan halin na sakaci akan barin Faransa tana abin da ta ga dama akwai shi a ƙasar Benin, duk da cewa shugaban ƙasar ta Benin, Patrice Talon, a kwanan baya shi ma ya hito yana nadama cewa da ya sani da bai bi CEDEAO ba, saboda matakan da ta ɗauka akan Nijar na rashin hankali ne, kuma shi bai san ai haka za ta iya faruwa ba, saboda ya ga irin matsala ta talauci da yunwa da ta afka ma Benin a cikin kwanakin nan. A dangance da waɗannan maganganu, me ake iya a riƙe? Shi Talon ɗin da gaske yake yi, ya yi nadama ta gaske, ko kuma a'a, wata sabuwar maƙarƙashiya ce kuma ake so a ƙulla ma Nijar a cikin wannan tahiya?
Alhaji Bizo, nan shugaban ƙasa ya yi bayani ya ƙare. Menene bayanin shi? Ya kamata mutane su ƙara sani me ake nuhi. Bai zo da zuciyar ƙwarai ba, da zuciyar munahuci ne Talon ya zo. Saboda Talon da shi da Macky Sall da sauran, shi déjà Alassane Ouattara ya yi nashi tazarce. Macky Sall ya zo ya yi tashi tazarce. Talon na son ya yi tashi tazarce. To wannan kira da ka gani da duk halin da Benin ta shiga, a ce a'a, ai Nijar, ƙarya ce Talon ke yi. Munahuci ne Talon ke yi. Turawan ƙasar Faransa suna nan tsakanin Kandi da Karimama. Karimama wata commune ce da ke da iyaka da Sayi. Ruwa ɗaya tsakaninta da Sayi. Ya za a bari a ce a buɗe frontière bayan shi shugaban ƙasar na Benin ɗin yana alaƙa da Turawa? Waɗanda da an ka kora Niger zagayowa ne sun kai ta Chadi, sun ka tai sun ka zagayo ta Cameroon ta wane ne, an ka maido su nan ga Kandi, iyaka da Niger. Ga ku mance Malanville tana da iyaka da Gaya, suna kallon juna da ita da Gaya. Daga Gaya a ɗauka har Siya, har zakkuwa nan commune ɗin Sambi, nan Sambera. In kun ka diba daga can kuma can côté Benin, Malanville ta ja ta Karimama, sai zakkuwa nan ga, miya sunan shi, Sayi, suna da iyaka. Kenan en vol d'oiseau shine a ce a miƙe daga Karimama zakkuwa Niamey ta sama bai wuce kilomita 150 ba, saboda Karimama da ita da Sayi. Kenan yanzu in sun ka bar sojojin ƙasar Faransa za su yi ta shigowa cikin parc ɗin W, su yi ta zamana tsaye, su yi attaque sai Niamey. Kenan in sun ka ƙare da wannan wuri, suna da kuma wata hanya nan ga tsakanin ita Malanville da yankin abin ga, mai sunan shi, fiskar ruwa, a zo a ce za a je Birnin Kebbi, Kanji zuwa Yawuri, suna da iyaka nan wannan wurin da nan ga Tungan Gyado da Niger. To in sun ka bi wannan daji, sun ka aza sansanin su, kenan za a shigo ta Benin a tsallaka, a shigo Bengu Bana, a yo nan Gungu, a yo nan Tsibiri. Kenan daga nan bai huce kilomita 200 ba zakkuwa Niamey. Tunda su duk gurin su Diffa ta yi musu nisa, ya za a yi su zo Niamey? Saboda suna da marakan da ke goyon bayan su, waɗanda suke kira suna échanger, ai wane ya yi kaza, wane ya hito, wane na tare da su, a kashe wane, a halaka wane. Duka stratégie su an riga an sani. Talon ƙarya yake yi, yana nan yana yawo da hankalin mutane ne. Amma stratégie da sun ka tona, wadda sun kai ita ce wagga. Kenan ban ga amfanin buɗe iyakar da za a yi ba, in dai don mercenaires Sojojin haya su shigo ne ta kan iyaka su zo su halaka Nijar. Yau kowa ya san cikin Parc W babu kwanciyar hankali. To Parc W yana da iyaka da Benin, commune ɗin Karimama daji ne wanda sai kai kilomètre 50 cikin shi baka taro da kowa ba. Kenan daga nan kowa ya san Sayi, Sayi da Yamai kilomètre 50 ne. Kilomètre 50 ne. Kuma suna iya zakkuwa, an sha ganin su iyaka da Sambera, nan ga iyaka bisa kan ruwa. Shi yasa in kun lura ga lokacin gwamnatin abin ga gwamnan Dosso ya ce a tsaida tun minuit ta ga a sake ganin kowa bisa kan ruwa. To sherin Bature ya kulla shi da shi da Talon. Bari ya ta kiran Talon, na ta kiran su, a dai shirya a buɗe iyaka saboda Nijar ta matsu. Su bar mu yanda Allah ya yi mu. Al'amari yana ga Allah, shugaban ƙasa ya faɗe shi. Ya ce mu Allah da ke son ba ɗan mutum ba. Komi mun gani shi liƙe iyaka a ga bone wa ke ga cin bone yau su ci a cikin halaka. Halakar da take ciki mu ba mu murna saboda ƴan uwanmu ne, makwabtanmu ne. Akwai ƴan Nijar da yawa Benin, ba mu murna, amma wanda ya tono galma, wanda ya togo bala'i, shi bala'in zai ci. Kenan yanda kaji gwamnati ta faɗi, da kaji shugaban ƙasa ya faɗi, shiryawa da Benin ba yanzu ba, sai ya buɗe baki ya kori turawan ƙasar Faransa saboda gurin da aka gare su nan Benin su shigo ne su watsar ƙasar ga, kuma suna da complice nan cikin Nijar. Akwai munafukan da a tare da su.
Na'am. A cikin bayanan shugaban ƙasa na shekaran jiya akwai maganar da ya yi na kira ga 'yan Nijar da su tashi tsaye, kokowa bata ƙare ba, kuma ai ƙoƙari a kama ayyuka daban-daban na ginin ƙasa saboda bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. A taku fahimta, mai martaba, kamar waɗanne irin ayyuka ne ya kamata a ce an runguma a halin da ake ciki yanzu gadan-gadan a Nijar saboda bunƙasa tattalin arziki?
Ka san shi wannan kullum in na dawo bisa kai gare shi, ba a kawo mini zancen ci gaba cikin al'umma in akwai yunwa. Ba a kawo zancen ilimi cikin al'umma in akwai yunwa. Ba a kawo zancen tsaro cikin al'umma in akwai yunwa. Ba a kawo zancen lahiya cikin al'umma in akwai yunwa. Kuma ba a kawo zancen ci gaba in akwai yunwa. Ai gona ka iske ni. Ai ya kamata mu mai da hankalinmu da ya za mu yi mu ci da kanmu, saboda ƙoshi shi ke kawo tsaro. In ka ga mutane na ta'addanci, yunwa ce ke sa su wannan bala'i. Kenan mu yi ƙoƙari gwamnati ta yi tsaye, saboda shi shugaban ƙasa ma hira kai da shi, kana ji yana cewa ya za mu ci da ƙasa ga tamu, ya za mu ci da kanmu da kanmu, don mu ƙare ka mu sa mu kanmu rigar sutura, don mu ƙara riƙe mutuncinmu. Kenan kira da muke nan muna yi, ba ɗan barike ba, ba minista ba, ba shi shugaban ƙasan ba, ba prime minister ba, muna kira ne ga kowa. Daidai kowa abin da yake iya nomawa, a koma ga noma da kiwo, kuma kowa ji tsoron Allah bisa kan aikin shi na bariki. Saboda akwai abubuwa da yawa wanda ke shugaban ƙasa suna mai zahi, a ce talaka bai da magani. Ran nan ya tafi Hôpital National, abubuwan da sun ka faru baya, shi yasa kullum yana kewa, yana zancen mi ya faru baya, mi ya faru baya. Ku tai gidajen asibiti ku ga abubuwan da ke ga faruwa. Saboda bayan bata gyaru ba, ga matsalar da ake ciki yanzu. Mai muna da aiki gaba gare mu, kowa daidai aikin da an ka sa mai, to ji tsoron Allah cikin aikin da yake na yana yi. A koma ya za mu ci da kanmu. In mun ka ci da kanmu, kaga mun samu matsala, mun magance matsala ta tsaro, saboda akwai ƙoshi, ba za a shiga ta'addanci ba, ba za a shiga wata lalata ba. Yanzu abubuwan da ke ga faruwa, ku dibi yanda ake sayar da ƙwaya cikin makarantun nan namu. Ku dibi yanda ake sayar da ƙwaya, ku dibi lalacewa na al'umma, ludu ya yi yawa, wa haddasa shi? A bincika ina ya hito, ai ba yau an ka fara ba. Yau akwai ludu, bayan Allah ya ce al'umma duk da ludu ya mata, bala'i yake kawo mata. Yau akwai ludu Nijar, ƙwaya ta yawa Nijar, lalacewa ya yawa cikin Nijar. To suna cikin abubuwan da shi shugaban ƙasa ba iya zakkuwa ya ce a faɗi komi, saboda matsalolin suna da yawa. Amma amanar da ake ba mutane, tunda wanda duk an ka kira an ka ce an baka matsayi, to kai saboda Allah. Ba a hana mutum, kowa cikin aikin shi yake cin abincin shi, kowa cikin aikin shi kana da albashinka, to ka hake gaskiya, ka so gaskiya, ka yi aiki saboda gaskiya. A koma ma aiki, a koma ma aiki, a ji tsoron Allah kuma cikin aikin da ake yi.
Allah baka nasara. Muna so mu ji wannan kira da kuka karɓa namu, kuka ce a zo nan cikin gona a zamna a yi wannan tattaunawar. Wane irin saƙo ne takamaimai kuke so ku isar zuwa ga al'ummar Nijar ko ma ga gwamnati ta hanyar wannan fasaha?
Yanzu a cikin gona ne muke, ga damana muke ko ga rani? Cikin rani muke, ku dibi masara ce, albasa ce muke cikinta yanzu. Ga albasa nan, ga tomati nan cikin albasa. Masara ce, ku diba ku gani, ga ta na masara ce, kuma cikin rani muke yanzu. Yau ina a ce wai Nijar tana da kilomètre 1100 rive gauche, hannun dama da hannun hagu, kilomètre 550 da ruwa ke malala gaɓar Isa, a ce wai muna da yunwa. A ɗauki Dallol Hoga, Dallol Maouri, a ɗauki Irhazer, wai a ce muna da yunwa, a ce dai muna da ragganci. Allah bai baka ruwa duniya, Allah bai baka ƙasa duniya, a ce baka son aiki. Amma in kowa ya ce bariki yake so ya yi, Ya bariki ita ɗai ta ɗauki ƙasar ga? Ba shi yi. Ɗan kasuwa kake kai noma, ɗan bariki kake kai noma. Ita gwamnati ita ɗai ba ta ɗaukar duk wa'anga mutane daga lakwal ke ga ta former, ana ta former chômeur, ana ta sauko chômeur. Mutane su koma ma aiki. Duk yanda yake koma ma aiki. Kun dai gani cikin rani muke, ga ruwa ga ƙasa, a ce an yi yunwa, a ce an yi yunwa, ai hankali bai ɗauka, hankali bai ɗauka. Mu koma ma aiki, ku sha mamaki, insha Allah.
To madalla, masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuka ji wannan bita da muka yi a cikin tattaunawar da muka yi ta musamman da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, shine yau tare da mai martaba Sarkin Junju Bashir Haruna Hambali muka zazzakulo waɗansu daga cikin zantuttukan da muke ganin cewa yana da kyau a dawo kansu saboda a yi cikakken bayani, 'yan ƙasa su fahimta me shugaban ƙasa yake nuhi, kuma wani irin goyon baya yake so daga yanzu 'yan Nijar kuma su ci gaba da kawowa a cikin wannan kokowa, saboda Nijar ta samu ta kuɓuta daga waɗannan ƙangi daban-daban da Turawan mulkin mallaka suka ƙaƙaba mata da kuma sauran ƙasashe waɗanda suke makwabta gare ta. Da fatan ire-iren amsoshin da mai martaba Sarkin Junju ya ba da a cikin wannan tattaunawa da muka yi za su kasance amsoshi ne da suka yaye muku duhun da kuke ciki, kuma suka kawo muku hasken da ya kamata domin ku fahimci tahiyar da Nijar take ciki da kuma irin gurin da shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani yake da shi ga Nijar na ceto ta daga cikin halin da take ciki. Da wannan kyakkyawan fata ne muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan tattaunawa ta wannan karo. Ita ce ta farko. Idan Allah Maɗaukin Sarki ya kai mu, za mu ci gaba da irin wannan domin ƙara faɗakar da 'yan ƙasar Nijar akan abin da ake so mai kyau wanda ya kamata a yi riko da shi a cikin wannan sabuwar tahiya ta ƙasar mu ta Nijar a cikin cikakken 'yanci, cikakkiyar martaba da kuma ƙoƙarin bunƙasa tattalin arziki da kyautata halin rayuwar al'ummar ƙasa baki ɗaya. A nan za mu dasa aya game da wannan shiri, sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kowa mai komi ya yarda. Assalamu alaikum.